Yau ranar Juma'a ce kuma mun shiga sabuwar shekara.
Wato a gaskiya wannan bidiyon zai taimaki bayan Allah da dama.
Yau zan yi wa masoyana addu'a.
Wallahi malaman nan suna taimako.
Ya Allah, duk inda viewers ɗina suke, da followers ɗina, da fans ɗina, Ya Allah, ina roƙonka don soyayyar da ke tsakaninka da Annabi Muhammadu.
Alhamdulillahi, muna ƙara gode ma Allah kuma muna ƙara gode ma wa'innan malaman, suna taimako sosai sosai. Allahu, ku tsaya ku saurari wannan sirri mai matuƙar amfani a gare ku.
Allah ka sassauta musu ɗacin mutuwa.
Na gode, na gode. Ku yi sauraron lafiya.
Allah ka haɗa fuskarsu da Annabi Muhammadu. Allah ka rufa musu asiri a nan duniya. Allah ka rufa musu asiri a lahira in an tashi ran alkiyama. Ya Allah, duk inda masoyina yake, da wanda suke min sharing in na yi posting, saƙona yana isa gurin bayin Allah, da wanda suke min reposting, Allah na roƙe ka dan furfur Annabi Muhammadu, Allah ka hana su shiga wutar jahannama. Allah kowannen sa kai mai kyautar aljanna.
Ya wurin
Duk wanda ya ce amin ko ya rubuta amin, Allah ka biya masa buƙata don soyayya ka da Annabi Muhammadu. Kuma rana ce yau wadda zan ba ku dafa'i, saboda yau da gobe sai Allah. Rana ce yau wanda duk na Annabi zai min sharing, saboda idan kai sharing ɗin nan, Allah zai baka lada mai yawa. Daga wannan shekarai sai kuma mai yawancin kwana. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Ga dafa'i jama'a, ga dafa'i, ga dafa'i, ga dafa'i na yankan shakku, amma da izinin Allah. Ana rubuta ƙul a'udhu bi rabbin nasi da ƙul a'udhu bi rabbil falaki ƙafa bakwai bakwai a jikin allo, sai a rubuta wallahu ya asmaka minan nas ƙafa ɗaya. A wanke ruwan rubutun nan, a nemi ƙoƙo a zuba su a ciki, a nemo garwashin wuta ƙwaya bakwai a jefa a ciki. Idan ya yi sanyi ya huce, a tsama wannan garwashin wuta, a tace wannan ruwan rubutun, a yi bismillahi a sha. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, an samu dafa'i tsirin jiki daga sharrin munkiri ko wani munafiki ko wani maƙiyi naka a ɓoye. Allah Ubangiji zai sama kariya a tsakanin shi da shi. Allah zai sama riga silkensa na ƙudura. Duk yinda zai karanta sharrin ka, Allah zai maida masa abinsa. Duk yinda zai karanta wani abu, Allah ba zai sa abin bai tasira tare da kai. Duk yinda zai yi jifa, Ubangiji Allah zai tsare ka. Na ba ku saboda Annabi Muhammadu. Duk wanda ya ji daɗi ya yi ma Halifa addu'a, sannan ya min sharing, ya kuma yi min reposting dan Annabi Muhammadu. Jama'ar manzan Allah, mu so Annabi jama'a, mu so Annabi, mu so Annabi, mu so Annabi. Ba da abin da za ka ji ma Allah ya karɓe ka, ya dube ka, ya ji kanka kamar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kira annabawa da sunaye daban-daban, amma sai ya kira manzan Allah da Habibullahi. Habibi Allah ya kira shi. So mu ma mun kira ka da habibi manzan Allah. Allah, duk inda masoyina yake, da wanda ya following ɗina, da wanda yake min liking, da wanda yake min sharing, da wanda yake min reposting, da wanda fans ɗina ne shi kawai yana yi na, Allah ina roƙo dan mutuncin Annabi Muhammadu, Allah ka faranta zuciyarsu, ka cika su da ɗumbun alkhairai. Allah ka biya musu buƙatu tun a duniya, Allah ka biya musu buƙatu a lahira. Allah ka haɗa fuskarsu da Annabi Muhammadu. Duk abin da suke so Allah ya ba su. Idan kuma Kiristan ne, Allah ya yi masa arzikin shiga cikin musulunci saboda Annabi Muhammadu, duk inda masoyina yake. Idan kuma wani ne daban wanda ba Kiristan ba ne, ba san addinin shi ba, Allah ya fahimtar da shi addini, Allah ya ganar da shi san manzon Allah. Duk kuma inda wani mutum yake wanda ba aƙidan mu ɗaya da shi ba, ko ba wani abu ɗaya da shi tsakanin mu da shi yake ba, Allah dan zuciyar manzon Allah, Allah ka fahimtar da mu fahimtarsa. Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya. Allah ka fahimtar da shi fahimtar mu Ta yin da za mu fahimta mu gane a cikin sauƙi saboda Annabi Muhammadu.
Ya wurin magana.
Ya Allah ka kawo ma ƙasa ta Najeriya lafiya da zaman lafiya. Allah ka tsare mu daga dukkan sharri da duk fitina za ta taso. Allah ka mana kariya dan kariyar da kasa da hijabin da kasa tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Din na Annabi ya ce amin, din na Annabi ya man sharing. Allah, wannan yaƙi da ake yi a tsakanin ƙasashen nan guda biyu, ya Allah muna roƙonka, duk inda musulunci yake, Allah ka dafa masa saboda manzon Allah. Allah ka ƙarfafa ma musulunci a duk inda yake saboda Annabi Muhammadu. Allah ka tsare mu daga sharrin munkirai. Allah ka kiyaye mu da dukkan aibin mai aibi. Allah Ubangiji ka maida sharrin mai sharri a kan shi idan yayi. Allah ka maida jifan mai jifa a kan shi idan yayi. Allah muna roƙonka, Allah dan furfur Annabi Muhammadu, Allah ka kunyatar da mu saboda Annabi Muhammadu. Ine ma kowa fatan alkhairi masoyana, amin sharing ba dan ni ba dan Annabi Muhammadu. Amin sharing ba dan ni ba dan soyayya ku da manzon Allah. Kuma yin sharing ba dan ni ba dan ɗan gatan Allah. Zan ci gaba da kawo muku sababbin update da sababbin sirrika wanda za su ƙayatar da ku, su amfanar da ku. Sannan mutanen da suke ɗaukan namba ta suna damuna da kira ko su ce sun yi magana sun ji shiru, ku yi haƙuri. Ni ayyukana duk wanda ya zo ce in masa aiki, ina ƙoƙari in masa idan Allah ya so in masa ne. In Allah bai so in masa ban isa in ce dole sai na yi ba. Dan haka ku riƙa haƙuri, kuma ina bin abin step by step ne. Ita rayuwa sai an bi a hankali. Idan ka bi a hankali, duk abin da kake nema za ka samu, da sannu yaro yake girma. Sannan ina ƙara jaddadawa masoyana cewa akan cutar ku, a yaudare ku da fuskata, a ce maku wani ya ɗaura lamba shi ya ce shi ne ni, ku ɗauki kuɗin ku tura mai don kuna son wani magani, ya damfare ku. Na kai ƙarar wanda duk yi haka a gurin Allah, na kai ƙarar wanda duk yi haka a gurin manzo Allah, na kai ƙarar wanda duk yi haka a gurin mala'ika Azra'ilu. Kowa ya min haka, Allah yanda ya ci amana ta, Allah ka ci amanarsa. Kafin ya bar duniya, Allah ka jarabce shi da ciwon rashin tashi daga zaune sai zaune saboda kyan zuciya Annabi Muhammadu. Ine ma kowa fatan alkhairi. In kuma ya bari daga wannan, Allah ka shirya da shi, Allah ka gane da shi hanya madaidaiciya, kuma Allah ka bani ikon ganawa da shi, kuma Allah ka bani ikon fahimtarsa, Allah kuma ka bani ikon taimakonsa don ya taimaka wa al'umma sayyidina Rasulullahi. Ine ma kowa fatan alkhairi masoya. Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya bar mu da Annabi. Akwai sabuwar kasida ta wadda zan saki in Allah ya yarda. Wannan kasida, albarkan manzan Allah, za ta yi muku daɗi masoya manzan Allah. Ine muku fatan alkhairi. Wanda duk daɗin bidiyo na, to yi min sharing saboda Annabi Muhammadu. Ine ma kowa fatan alkhairi. Matan da suke kira na kuma suna ce min wai suna sona da sauransu, waye waye da sauransu dai. To ni ma ina son ku kuma ina alfahari da ku. Artist namu da kuma sauran hadimin manzan Allah da suke waya suna cewa suna sona, ni ma ina son ku, ina ƙaunar ku, ina tare da ku. Allah ya bar mu da manzan Allah, Allah kuma ya ba mu ikon fahimtar juna, Allah ya haɗa kanmu saboda Annabi Muhammad. Allah ka dawwamar da mu a cikin musulunci. Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa atina warzuqna wa anta khairur raziqin. Wallahu ghalibun ala man ghalaba, ghalabna ala kulli ghalibin, wallahu ghalibun ala amri, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya Allah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kowa ya shafa in yana da buƙata, ya sa buƙatar shi, wallahi Allah zai biya masa in Allah da. Ko jirgin sama kake so, ka tsorata.